8 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 22 da 25.
Azima Bashir Aminu.
Sauraro, barka da wannan lokaci, ga kanin labaran. A Najeriya, gwamna Fubara na jihar Rivers na shirin komawa kan mukamin shi a yau bayan dakatarwar watanni 6 daga shugaban ƙasa. Burkina Faso ta sako wasu tarin mutane da suka ɓace tsawon lokaci, ciki har da 'yan jarida biyu. Yau ake faro wani gagarumin yajin aiki a Faransa a wani yanayi da sabon firaminista ke fuskantar tarnaƙi. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanar da kawo ƙarshen dokar ta bacin da ya kafa a jihar Rivers mai arzikin man fetur. Wannan na nufin cewa a yau Alhamis gwamnan jihar na farar hula Siminalayi Fubara zai karɓi ragamar mulki daga hannun kantoman mulkin sojin da Tinubu ya naɗa. Wakilin Murtala Adamu ya yi mana duba a game da halin da Rivers ta kasance a watanni 6 da ta share ƙarƙashin dokar ta ɓaci.
Bayan tsawon watanni 6 da kantoma ya shafe yana mulki a jihar, ya dawo da tsofaffin 'yan majalisar jihar tare da dakatar da duk wani mukamin da Siminalayi Fubara ya naɗa da kuma rusa zaɓen ƙananan hukumomi da kuma gudanar da sabon. Komi al'ummar jihar ke cewa kan abubuwan da suka faru na tsawon watanni 6?
Gwamnan mutum ne mai son zaman lafiya, bai cancanci a yi masa haka ba. Muna goyon bayan zaman lafiya a jihar mu da kuma ci gaban demokaradiyya. Ba mu ji daɗin yadda al'amura suka faru ba.
Jaja Emmanuel yana mai ra'ayin cewa wannan matakin da shugaban ƙasa ya ɗauka shine ya dace, don ta haka ne za a samu zaman lafiya.
Amma matakin da shugaban ƙasa ya ɗauka don tabbatar da cewa an samu zaman lafiya a faɗin jihar, ba wani abin da ya wuce haka da shugaban zai yi.
A yayin da yake gabatar da jawabi na miƙa ragamar mulki zuwa ga zababben gwamnan jihar Kantoma Ibok Ibas, ya yaba wa amayya masu faɗa a jihar da suka ba shi goyon baya don tabbatar da zaman lafiya a jihar.
Lokacin da muka fara wannan aiki a ranar 18 ga watan Maris na 2025, manufar ita ce tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali tare da haɗin kai da gudunmuwa ta masu faɗa aji na wannan jiha muka samu duk wannan nasara. Musamman abu mai muhimmanci shine zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi da muka gudanar lafiya da kuma tabbatar da demokuraɗiyya.
Al'ummar jihar da yana tsammanin ganin sabon canji daga zababben gwamnan jihar da ya dawo kan mukaminsa. Murtala Adamu Kalaba, RFI.
Ta hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC a Najeriya ta ce 'yan damfara ta kafar intanet da aka fi sani da 'yan Yahoo ko kuma Yahoo Boys su ne musabbabin tsauraran matakan samun biza da 'yan Najeriya ke fuskanta daga wasu ƙasashe. A cewar EFCC, matsalolin da 'yan Yahoo ke haddasa wa ɗaiɗaikun 'yan Najeriya masu bin doka da oda abin takaici ne, kuma za su tashi tsaye don magance matsalar. Ƙasashe da dama na ci gaba da bijiro da tsare-tsaren neman biza masu tsauri ga 'yan Najeriya saboda fargabar 'yan damfara, lamarin da ke illata mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. Kamfanin Microsoft ya ƙwace shafukan wasu kamfanoni kusan 340 a Najeriya bayan samunsa da laifin sarrafa fasahohin kamfanin ba bisa ka'ida ba. Hauwa Halir Gwangwazo ta haɗa mana rahoto.
Kamfanin Microsoft ya samu takarda daga wata kotu a Amurka a farkon watan nan da ta bashi damar ƙwace shafin wani kamfani da ke baiwa wasu damar satar bayanan mutane. A cewar mataimakin shugaban lauyoyin da ke kula da laifukan intanet na Microsoft, Steven Masada, aƙalla abokan hulɗarsu 5,000 ne irin waɗannan kamfanoni suka satarwa bayanai. Masada ya ce wani shafi da ake kira Raccoon 0356 wanda ke da mabiya sama da 850 akan manhajar Telegram ya baiwa abokan hulɗarsa damar satar bayanan kamfanoni domin yin kutse cikin shafin bayanai na kamfanin Microsoft. Microsoft ya bayyana Joshua Ogundipe, mazaunin Najeriya, a matsayin wanda ke jagorantar wannan shafi da ke kan manhajar Telegram, kuma Joshua bai bayar da amsa a saƙon da aka aike masa ba don ya kare kanshi game da ayyukan da kamfanin ya ce yana aikatawa. To sai dai kamfanin na Microsoft ya ce ya gano yadda Joshua ya jima tare da ƙwarewa wajen yin satar bayanan mutane, inda a tsakanin 12 zuwa 28 ga watan Fabrairun wannan shekara ya yi kutse a shafukan hukumomi sama da 2,300, mafi yawansu a Amurka.
Ta rundunar 'yan sandan Togo ta tabbatar da kame wato tsohon ministan tsaron ƙasar wanda ya yi ƙaurin suna wajen caccakar salon kama ludayin gwamnati mai ci tun bayan murabus ɗansa. A Burkina Faso, 'yan jarida biyu na daga cikin gwamman mutanen da hukumomin ƙasar suka saki a Talata da ta gabata bayan kwashe watanni tsare a hannun jami'an tsaro.